Wannan sabon token ne wanda gaskiya zai iya bada riba sosai, domin zai iya bada 20x ko 50 ko 100, wanda gaskiya wannan coins yana da kyau sosai, wanda in Allah ya yarda ba mu shiga cikin wannan bidiyon sai na muku bayani akan wannan token ɗin. So amma ka manta ka danna mu alamar subscribe da kuma ka danna mu alamar like a wannan bidiyon. So amma please dan uwa, make your research before investing. Wannan shine token ɗin wanda kamar yadda kuke daga nan wajen, daga nan ƙasa inda na zagaye tun jiya da dare misalin ƙarfe 2 kafin na kwanta na zagaye nan wajen, wanda gaskiya ba wai yanzu bane na zagaye nan wajen. Tun jiya da dare misalin ƙarfe 2 na zo na zagaye nan wajen, wanda coins ɗin a lokacin ma coins ɗin yana nan, ko fara tashi wani coins ɗin bai ba. Don ka duba yanayin kalan chart na coins ɗin, za ku ga a lokacin gaskiya coins ɗin ko wani fara tashi bai ba. So amma idan kuka duba daga jiya zuwa yanzu, ku duba kalan tashin da wannan coins ɗin. Kuma fa nan wajen inda na nuna muku na zagaye, ba wai na zagaye ba, tun jiya da dare na zagaye nan wajen, wanda gaskiya kamar daukin daga jiyan kuma idan muka duba kalan yanayin tashin price ɗin wannan coins ɗin, sai da ya kawo nan wanda daukin gashi nan. Yanzu wannan shine price na wannan token ne, wannan shine price na wannan token ɗin yanzu. Ku duba da kyau, za ku kalan tashin da wannan token ɗin yayi daga jiya zuwa yau, wanda gaskiya wannan token ne mai matuƙar kyau, kuma token ne wanda ya kamata a samu a yi haƙuri a yi holding wannan token ɗin, domin gaskiya zai iya ba mutane kuɗi sosai. Kuma token ɗin a yanzu ne ma mutane suke investing, a yanzu ne ake investing, ake zuba ma wannan token ɗin kuɗi. Ku duba ga wannan shine tashin wannan token ɗin daga jiya zuwa yau, daga jiya zuwa yau. Ku duba kalan tashin da yayi, wanda gaskiya a jiya wannan token ɗin ko price ma bai riga ya fara nuna ba a cikin CoinMarketCap. Kamar yadda kuke, wannan shine price na wannan token ɗin a yanzu, wanda idan ka duba sha ga wannan token ɗin ya tashi. Wanda kamar yadda kuke, wannan shine total liquidity na wannan token ɗin. Idan muka duba, akwai liquidity wanda ya kai kimanin 738,000 US dollars, shine liquidity na wannan token ɗin. Wanda idan muka duba, wannan shine value na trading na wannan token ɗin a 24 hours, wanda ya kai kimanin 7 million 7.9 million US dollars, shine trading value na wannan coins ɗin kenan a yau a 24 hours. Idan muka duba daga nan, wannan shine market cap na wannan coins ɗin, wanda wannan coins ɗin yanzu yana market cap wanda ya kai kimanin 29 million US dollars, shine market cap na wannan token, wanda gaskiya kuma a koda yaushe market cap na wannan token ana kuma investing, yana kuma karuwa ne, yana kuma karuwa ne. Wanda idan muka duba daga nan ƙasa, za ga wannan su ne mutane da suke investing a yanzu. Kawai ana siyan wannan token din ne, ana investing, ana siya sosai. Idan muka duba ga wannan ya sai 0.1 Ethereum, 0.5, kimanin wani dala 4,000 kenan, 0.3 1 Ethereum. Ka dai shi wannan mutane wanda ana investing, ana ta zuwa ma wannan coins kuɗi. Idan muka duba yawa ga mutanen da suke siya ma a yanzu sun fi mutanen da suke siyarwa yawa. Wanda kuke ni ga su nan, za wannan su ne mutane da suke ta investing, ana ta investing akan wannan token ne. So gaskiya wannan token ne mai kyau, wanda kuma ne lokacin da ya kamata kowa da kowa ya samu ya je investing akan wannan token din. Wanda idan muka duba wannan token din, an riga an yi listing wannan token din a cikin CoinMarketCap, wanda in Allah yarda in ka duba ƙasan wannan bidiyon zaka samu link na website ɗinsu da kuma link na Telegram ɗinsu. So kuma sai ka je ka bincike akan wannan token din kafin ka investing. Idan muka duba wannan shi token din mai suna Shiryo Inu, sunan wannan token din kenan Shiryo Inu. Kamar yadda kuke ni, wannan shine wanda kamar yadda kuke wannan shi token din, wanda an riga an yi listing wannan token din a CoinMarketCap da kuma CoinGecko, domin a yanzu ma token din ya riga ya fara wannan price a cikin Trust Wallet. So in muka duba daga nan, wannan shine price na wannan token din a yanzu, wanda akwai 18 a gaba kenan. Idan muka duba daga nan, za ga price din shi da BTC, ga price din shi da ETH, wanda duka ma ya fara wuna. So ku duba da kyau nan waje nake so nuna muku. Kamar yadda gaya muku a jiya, wannan coin ko price bai fara wuna ba, wanda daga jiya zuwa yau ne a 24 hours wannan token din ya tashi. Idan muka duba, wannan shine lowest price na wannan token a 24 hours, wanda za ku ga 0 ne. 0 shine lowest price na wannan coin a 24 hours, kamar yadda kuke a sha ga 0. Wanda idan muka duba highest price na wannan token a 24 hours yana kimanin 0.000045, shine dai price din shi da yake yanzu. So in ka duba, za ku ga ajiye wannan token din, ko price wannan token din bai riga ya fara wuna ba a jiya. Amma kamar da kuke daga jiya zuwa yau, ga sha fara wannan price wanda ya kawo 0.000045, shine tashin wannan token din kenan, wanda gaskiya tashi sosai, farashin wannan token din ya tashi. Wanda wannan su ne mutane suke kallon kalan tashin wannan token din da faduwan shi, wanda akwai kimanin mutane 1,400 kenan. Idan muka duba daga nan, za ga wannan shi total supply na wannan token din, wanda shi ma yana da yawa ne, wanda ya kai kimanin 1 quadrillion, shine gaba ɗaya total supply na token din, wanda ga trading value na wannan coins a 24 hours wanda ya kai kimanin 6.8 million US dollars. Idan muka duba shi anan, za ku market cap ɗin shi ba riga an fara nuna mana ba a cikin CoinMarketCap. Sannan wannan coins ɗin, kamar yadda kuke, wannan shine inda sai zai sayi wannan coins ɗin, za ka iya sa ko dala 10 ne, ko dala 10 ka sa, so za ka samu wannan coins ɗin da yawa. Ko 10 dala ka sa, za ka samu wannan coins ɗin da yawa. So amma gaskiya matsalan a yanzu, idan mutum zai sayi wannan coins, a waje ɗaya ne ake iya sayar da wannan coins ɗin, shine a cikin Uniswap. A cikin Uniswap ne ko za ka iya zuwa ka je kai amfani da Ethereum ka je ka sayi wannan coins ɗin. So kuma kamar da yadda kuka sani, gaskiya duk wani coins na cryptocurrency wanda aka yi listing, wanda idan coins yana kan Ethereum blockchain ne, so gaskiya akwai gas fee, domin idan zaka je ka sai coins na dala 100 ne, za ga a cikin wannan dala 100 an baka charges wanda ya kai kimanin $30 ko $40 ko $20. Mutane da dama sun sani, idan da coins zama yana kan Ethereum, so gaskiya haka ake wannan charges din gaskiya. So wannan coins din yanzu idan ka je ko da na dala 100 ka saya, gaskiya akalla sai an maka charges ya kai kalan $30 ko $20. Gaskiya dole ne sai an maka wannan charges din gaskiya. So in ka duba daga nan, za ga wannan coins ko dala 10 ya kasa yanzu, za ka samu wannan token din da yawa. So kuma in muka duba yau ga a cikin Uniswap ne kawai aka listing wannan token din, aka trading wannan token a yanzu, kamar yadda kuke gashi nan a cikin Uniswap. Wanda idan muka je Uniswap, kamar yadda kuke gashi nan, mun sa kan coins, sai gashi sai ya ce mu sa 0.1 Ethereum, 0.1, kimanin wani dala 400 kenan da 46. So kuma kenan wannan shine adadin wannan coins da za a bamu. Za ku kuma a koda yaushe yana raguwa, domin a koda yaushe ga yawan coins yana raguwa, domin coins yana tashi ne. Kun gane ba? So wannan coins din gaskiya yanzu idan ka ce aka zo ka sai wannan coins a nan cikin Uniswap, so gaskiya akwai gas fee sosai, gaskiya akwai gas fee sosai idan dai aka ce aka zo ka sai wannan coins haka. So gaskiya shawarar da zan baka yanzu, idan kana da kuɗi, za ka iya zuwa ka zo ka sa ko dala 200 ne, ka zo ka sai wannan coins, ka holding wannan coins. So amma gaskiya idan ka san baka da kuɗi sosai, ko za ka sai wannan coins wanda ya kai kalan dala 100 ne ko 50 haka, so gaskiya ka yi haƙuri, ka yi haƙuri sai listing wannan coins a cikin wata kalan babbar exchange ta crypto, sai ka je kai swapping wannan coins da wani coins wanda suka listing. Ku duba gani ba, za ku ga farashin shi yana raguwa, za ku ga yawan wannan token din da suke ba da na raguwa. Yanzu gashi mun sa 0.1 Ethereum ne. So gaskiya wannan token din gaskiya for now da idan ka ce ka so wannan token a cikin Uniswap, so gaskiya akwai gas fee, akwai gas fee sosai, domin akalla sai an caje ka kuɗi zai kai dala 15. Gaskiya gwara ka haƙuri har wannan coins su listing wannan coins, tunda gaskiya na san very soon, very soon za su listing wannan coins a cikin wata babbar exchange ta cryptocurrency. In Allah da very soon suna yin listing a cikin wata babbar exchange ta crypto, to sai ka samu ka je ka invest a wannan token din. Da zaran sun yi listing wannan token din, sai ka je ka samu ka je ka invest a wannan token din, ko da ce kuɗi ba biya. So amma dai ka dinga duba bayanai akan wannan token din, wanda in Allah yarda zan iya baka link na Telegram din su da kuma link na Twitter da kuma website din su a ƙasan wannan bidiyon. So kuma sai ka je ka bincike ma akan wannan token din kafin ka je ka investing akan wannan token din. So amma in Allah yarda wannan token din gaskiya dai zai iya bada riba. Kamar yadda kuke ne gashi nan, za ku ga liquidity ina ko da yaushe yana karuwa, ana investing. Sannan ga market cap din shi nan mata kuma karuwa, sannan ga coins din za ku ga yana tashi. So gaskiya wannan shine bayani akan wannan coins din, wanda in Allah yarda za ka samu link na website ɗinsu da kuma link na Twitter da kuma Telegram duka a ƙasan wannan bidiyon. So kuma sai ka je ka bincika kan wannan coins kafin ka je ka invest. So kuma ta kula na alamar like a wannan bidiyon.